Gashi ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taba zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, ko baka taba zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Gwanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Idan kana da buƙata, ga nan ban wayan Gwanki Boutique. Ba a nan ya tsaya ba, ina mata, ina yan mata, kuma idan kuna buƙata ana iya kawo muku kayayyakin biki ko suna. Ke amfani da su kama da agogo, can, takalmi, duk abin da kake buƙata. Muna nan a Zoo Road, Gwanki. Gwanki Boutique ba iya ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba, har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga nan ban waya nan, ko chatting ko kira ko message a iso.
10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one rover. Saboda haka Dimalan ke sai da maganin balsa mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Amma dan a taimaka wa matasa 'yan dambe daga kudu har arewa, a dinga zakulo abubuwan da za a taimaka musu, shine ya haɗa wannan foundation ɗin. Wanda duk yake ciki to fa sai ya yi ƙoƙari ya sa nashi. Wanda sai daga an kawo wani abu a sa ba za ka tsaya idan ba ka tsaya idan wanda zai wani wani. Ta Jamus daga hannunka. Sangon na kawo shi gurma daga hannunka.
Ga damben farko nan a yau rana Asabar.
To bari sanar muku da cewa duk wanda ya yi kisa a cikin ku yanzu ya shiga cikin arziki.
A competition na nan Sarki Dan Isa. Yanzu an yi dambe guda shida, an yi winning saura guda shida, yau za a yi uku, gobe a karasa guda uku.
Kisa a yanzu Da haka ku tsaya ku yi dabo da zai wani ya wani. Yawa Musa.
Ga damben nan yanzu, duk wanda ya fita a wannan, duk wanda ya fito ya fito a final. Duk wanda ya fito wannan damben to zai buga semi final. To kaga yadda damben take kayawa. Wannan damba ne na mai rabo. Aiko ga damban na tsakanin mai karfan Bahagon Alkawoji da ɗan Bature na kulkul. Aiko ga damban nan kamar wasan yara. Aiko ɗan Bature na kulkul.
Shagon ɗan Bature ba ɗauka kafa fa. Rafali ya ce a gaya maka kar ka ɗauki kafa a baka in ka buga fa za a kwanta. Shagon ɗan Bature.
Ga damban nan an ƙara dawowa dambe turmi na uku.
Wura uban nan kai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Gaishe ku Sangon, Sangon na kawo shi. Wallahi la ilaha illallah, makera ya rasa wanda zai yi. Wura uban nan kai. Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shagon ɗan Bature, lallaba mu tafi, lallaba mu tafi, lallaba mu tafi. Shagon ɗan Bature, lallaba mu tafi.
Wato
Lallaba mu tafi da fadaya, lallaba. La ilaha illallah. Sai
wannan Bature fa ya ki ba da dama.
Sai ya daure.
Ya ki ba da dama da za a yi duk abin da ya kamata.
Wallahi Sangon ya tawo ya kama, ya zo kuma zai kama, ya rasa kamawa. La ilaha illallah gambo. Subhanallahi. Gaishe ka da gwamnan Neja. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Gaishe ka da gwamnan Neja Alhaji Gambo. Guda uban nan kai. Ga da a ba da riƙe hannu.
Wanda riƙe hannu.
In ya sake shi ma ba shi yellow card. La ilaha illallah Muhammadu sarkin lema na zaune. Subhanallahi. Wai ni kaina ana mai shi ba dari dan Bature. Na rantsa da Allah, subhanallahi, wallahi bai saba ba. Na rantsa da Allah, Sangon na kawo shi bai saba ba.
Haula fi sha'atin lahi.
Yellow card, mu je. Yawa, amma fa fita kafin yellow card, fita waje kafin yellow card, fita waje kafin yellow card. Sango ya kasa biyu. Lura ya mutu wallahi, Sango ya mutu wallahi, Sango ya mutu. La ilaha da wani bature da wani mutafi ya sha kofin Dan Isa. Bana naka ne, bana naka ne, kofin Dan Isa, kofin Dan Isa bana naka ne. La ilaha illallah, bana naka ne, bana naka ne. Buga kwashe bari, kwashe bari, kwashe Allah ya kwashe. Wura uban nan kai. La ilaha illallah. Kashe ka da mo wura uban nan bari bari ka.
Wannan wanne irin damba ne Ake uwar watsi haka?
Ta ka buga. Kofin Dan Isa sai an daure. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kashe kashe wani bature riga awon nake sai su 40. Wai ni kaina, subhanallah. Ahmad Makera ya ce wayo Allah, wayo wayo ni kaina, wayo. Sai su 30.
Aiko Sangom ya gaji.
Wura uban nan kai ya zo jami'a, jami'a iyaka dambe. Gashe gashe wannan bature. La ilaha illallah. Sai su 20. Subhanallah, la ilaha illallah.
Ta ci waƙa.
Sako bura uban nan kai.
Aba, aba.
Aba, sai saƙon 10. Aba, aba, sai saƙon 10. Bura uban nan kai. A daina su, a daina su, a daina su, a ba da kisa. Shi kenan, Sango ya yi waje. La ilaha illallah. Haka take yi. Kama daga hannu, daga hannu, fami, daga hannu. To samu ce.
Bahagon Zayyanu. Yadda a kudu ba Sha'aban shi kadai ya rage a kudu. Bari mu gani Sha'aban ya zai yi da wannan dambe. Muna fatan alkhairi da kowa dai, ga nan da kowa a bikin Sarki Dan Isa. Sha'aban kenan.
Kama su ruwa kama su.
To samu sama dan mutanen Jigawa, daga hannun da Shaban ka Shaban dan Bature ya wuce. Dogon Bahagon Zayyanu Gurmada, daga hannun da dogon Bahagon Zayyanu ra'u nan kai. To a saurara. To, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga damban nan za a busa tsakanin dogon Bahagon Zayyanu da shida Shaban. Wallahi Ahmad Makera ya ce babu alkawaji ya ɗora hannu a kai, ya ce la ilaha illallah, ya ce me zan gani yau? Subhanallah.
To ga dambe nan tsakanin Sha'aban da dogon Bahagon Zayyanu.
Subhanallah. Dan Musa maka, dan Musa maka. Eh jama'a, idan Shaban ya buge dogon Bahagon Zayyanu, to za a yi wancan dabba. Idan dogon Bahagon Zayyanu alaƙar da ba za a yi ma masana Shaban dan Bature ya fita. To mu je kusa kusa. Subhanallah. Kada zama lissafin ka ya ƙwace irin na Sokoto. Na Sokoto lissafin sa ya ƙwace, ya buga lissafi ya ce jami'a ce. Na Sokoto ya buga lissafi, lissafin ya ƙwace. La ilaha illallah. Jami'a iyaka dambe. Gashe ga Shaban Sarki da Isa ta dama dama.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Ya faɗi wata magana ba ba zai faɗa ba.
Sha'aban.
Da aiki na Sha'aban. La ilaha
A kudawa Sha'aban kaɗai ya rage a wannan competition na Sarki Dan Isa Bakude.
Sarki Dan Isa ya ce zan baka albishir, dama dama dama. Shi ba zai faɗi wata magana ba, amma da an yi wani abu, wallahi tallahi kila da ka je umara bana.
Ga damban nan an ci gaba. Ga akuya ga kura kai, wannan kafa haka. Dogon Bahagon Zayyanu ba da gaske yake yi.
Sha'aban ɗin shi ma, la ilaha illallah, wallahi tallahi ya karɓe shi. Sha'aban ɗin fa da gaske yake yi.
Kudawa mutum guda ɗaya ya rage, kun arewa guda ɗaya. Ga damban nan za a busa, ga damban nan za a busa tsakanin Bahagon Alkawaji da Ayi Kullum. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
A damban ƙarshe na yau kenan.
Rabota ce.
Za mu iya cewa damba na tara kenan a damba 12 da za a yi.
Ahmad Makera.
Ga shi nan ana fafatawa.
Ya buga hatimi, ya zo jami'a ta tabarbare, amma ya ce an gaya maka.
Bahagon Alkawoji.
Ya buga linzaminsa, ya buga sassan jihar Makera.
Ayi Kullum garkuwan Goje.
To kofi na gurbana. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka Bahagon Alkawaji. Wallahi Ayi Kullum, wannan shi ne assignment ɗinka na farko a kofi a jami'a. Mai unguwa Safiyanu. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga dan wannan shawara ko tsoro. Subhanallahi, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci. Kofi da sarki dan Isa. Gaga gaga gaga.
Wato wannan dambe za a nuna wayo a kanta.
illallah Muhammadar Rasulullahi. Tura shi ma ya shiga cikin kuɗi. Subhanallahi, Sha'aba ya shiga cikin kuɗi. La ilaha illallah. Wai ni kaina. Subhanallahi. Babu Alkawo ya gala gidansa ba ya ce ƙarya ne. Ina ji Ahmad Makera ya bashi lissafi, ya buga masa hatimi. Ga gurbaloi da sun taru. Wani ni ma je in ji fulatanci. Wallahi za ka fulatanci. Wallahi dogon Bahagon Zayyanu ya yi.
Har yanzu dai ba a kai duka ba, Sai dai barazana.
Ya yi waje. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Garkuwar Cindo ya samu sarkin dambe sai da ya sha wuya. La ilaha, Audu Tunga ya samu sarkin dambe sai da ya sha wahala. Dogon Mai Takwasara ya samu dogon dambe sai da ya sha wahala. Dogon Gyallu sai da ya sha wahala. La ilaha illallah.
Inda aka fara haɗuwa ta farko.
Ana warwarma na riga ya sai sai ana fulatanci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ai kullum jamawa suna sauraron ka, suka ce da Allah ai kullum kar ka mata je ya tsoro bura uban nan kai. La ilaha illallah, bura uban nan kai. Kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari, kar ka bura uban nan kai, kar ka bari. La ilaha illallah. Gaishe ka da biya marari, gaishe ka da biya marari, gaishe ka. Lokaci ba lokaci ba jira. Bura uban nan kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba haka ba sa ko ta tana fulatanci. Wai ni kaina.
Wato wannan dambe.
Dauri mako. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wura uban da kai. Ba hago Alkawaji ya yi mangaran, ya yi mangara ta gishi. Wura uban da kai. Babu sarki ne Isa. Maganin ulsa.
D Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma.
Tirƙa shi, ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taɓa zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, ko baka taɓa zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Gwanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Idan kana da buƙata, ga nan ban wayan Gwanki Boutique ba a nan ya tsaya ba. Ina mata, ina 'yan mata, kuma idan kuna buƙata ana iya kawo muku kayayyakin biki ko suna. Ke amfani da su kama da agogo, can, takalmi, duk abin da kake buƙata.
Muna nan a Zoo Road, Gwanki. Gwanki Boutique ba iya ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba, har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga nan ban waya nan, ko chatting ko kira ko message. A iso lafiya, sai mun je ku.